الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hujurat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 1. Kira da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ma waɗanda suka yi imani da Allah cewa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku gabatar da wani furuci ko aiki gaba ga Allah, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku jira su ce kafin ku ce, ku jira su ce ku yi kafin ku yi. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku gabata gaba ga Allah, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi bayani yadda mushrikai suka yi ta ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa suna jingina shi ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wadda na daga cikin gaɓoɓi manya da ya tabbatar da kafircinsu. Hakanan Allah Subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi mu'minai daga ƙirƙiran wani abu gaba ga Allah, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk yadda za ka yi lissafi akan musulunci, ba za ka samu wata dama, wata ƙofa duk ƙanƙantarta wadda bidi'a zai samu gindin zama a musulunci ba. Addini ne cikakken addini, an kammala shi, an kammala shi, addinin ya cika, addinin ya cika. Abinda ake buƙata a wajen bayin Allah bi shine su bi abinda aka saukar musu daga ubangijinsu, su bi abinda ya zo daga manzonsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wata hanya da bawa zai bi ya tsira a gaba ga Allah ranar alkiyama, wallahi har sai in manzon Allah ya bi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin abin da ke tabbatar da musuluncin kowane musulmi shine waɗannan shaida guda biyu da yake amsawa. Idan mutum zai musulunta sai a laƙana mishi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Abinda ake nufi da manzon Allah da Hausa shine dan aikin Allah. Idan baka yarda Cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗan aiken Allah ba ne, musuluncinka bai yi ba. To tun da ka shaida cewa shi ne manzon Allah, shi ne Allah ya aiko shi zuwa ga al'umma da aike, to dole abin da za ka yi da sunan addini ya zama daga wajen ɗan aiken nan abin ya zo. Ya zama daga wajen ɗan aiken nan abin da za ka yi addini ya zo. Amma idan ka karɓa daga wani wadda ba ɗan aiken ba ne, to ɗayan biyu: ko dai wadda ka karɓa daga gunsan shi ma ka naɗa shi sabon ɗan aiki, saboda haka shi ma zai iya kawo maka wani saƙo da za ka karɓa, ko kuma kana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai abin da ya ɓoye. Wannan shine abin da Al'imamu Malik ya ce. Ya ce duk wanda ya zo da wata bidi'a a cikin addini, ya yi kuma zaton ta dace a yi ta, ya ce to yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɓoye wani abu na manzanci. Idan har shi bai faɗa ba, to ɗayan biyu: ko dai ya ɓoye ne bai faɗa ba, ko kuma abin baya cikin aikin da aka aiko shi ne. To kaga dole ka yarda in ka yi imani cewa abun baya cikin abin da aka aiko shi. Wata rana Sayyidina Umar a Khaibar ya samu wata takarda, fefa ta Attaura, ya ɗauka yana karantawa, yana karantawa, sai ya ga abubuwa da yawa waɗanda suka yi daidai da abin da ya sani a cikin littafin Allah. Sai ya je yana nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ka dubi ga takardan Attaura na samu. Sai ran Annabi ya ɓaci. Bai ankara da abun, bai ma Annabi daɗi ba. Sai aka taɓa shi aka ce, baka ga yadda fuskar Annabi ta canza ba ne? Sai ya ajiye fefar Attauran, sai ce, amantu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rasulan wa nabiya. Sayyidina Umar ya ce, na yi imani da Allah shine Ubangiji na, manzon Allah. Amantu billahi rabban, na yi imani Allah shine Ubangiji na, wa bil Islami dinan, na yi imani Musulunci shine addini na, na yi imani kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kai ne manzona. Annabi sai ya kalli Sayyidina Umar ya ce mishi, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Annabi ya ce mishi, Sayyidina Umar, kaji, yau inda Allah zai tada Annabi Musa, to bayi da zaɓi. Annabi ya ce wallahi sai dai ya bi ni. Ba malaminka ba, ba shehinka ba, ko wani annabi ne yau aka tayar, ba zai yi saɓani da manzan Allah ba. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kankat. In aka ce karatu daga wajensa ne, an zo magariyar tukewa. Saboda haka duk abin da ka ji, duk abin da ka ji wajen haka ba shiriya ba ne. Annabi ya ce, laukana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Yau in Allah zai tada Annabi Musa, Annabi ya ce Annabi Musa ba zai ɗau attaurar sai je ya aiki da ita ba. Annabi ya ce ni zai bi. Yau ne zaka ji ana karantawa mutane Annabi ya ce kaza, ya ce wai malamai sun yi saɓani. Duk malamin duniya sun haɗu, akwai wadda ya isa yi saɓani da manzan Allah ne? Babu. Ba wadda cikarsa da batsewarsa ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatawa, shi ma ya ja gefe ya yi fatawa. Shi yasa dukkan malamin musuluncin nan, musamman waɗannan jagorori, Al'imamu Malik, Imamu Ahmad, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, dukkansu akwai zantuttukansu. Kowa in ya yi fatawa sai ya ce idan ta saba ma abin da ya zo a hadisi, ya ce nan gaba inda za ku ci karo da hadisi ya saba ma abin da na ba ku fatawa, to ku koma kan hadisin ku barnawa. Haka ake. Ya ce idza sahal hadisu fa huwa mazhabi. Kusan dukkansu sukan ce idan hadisi ya inganta daga Annabi, to ni ma shine masabata.
To a haka ake addini, a haka ake addini. Duk karatun mai karatu, duk girman rawanin malami, rawaninsa bai kai na manzan Allah ba alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 2. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Allah ce kar ku dinga ɗaga sautinku lokacin da kuke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da sautin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga an yi magana, kar ku gabace su wajen zuwa da wani hukunci ko wata fatawa ko wani ra'ayi. To nan kuma an dawo kan ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryoyinku sama da muryan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da kuke magana da shi. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma idan kuna mishi bayani kar ku dinga ɗaga murya ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda in kuna magana sashi da sashi za ku dinga ɗaga muryoyinku. Allah ce kar kuma annabi haka. Idan kana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ce kar muryarka ta yi sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kuma kana wani bayani, annabi yana zaune a gun, wa shi kake ma bayani ko ba wa shi kake ma bayani ba, ba dama ka ɗaga murya a gaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a muna fahimta? Ɗaga murya ba zagin annabi ba, ba bakar magana wa annabi ba, maganar arziki idan kuna yi ba dama muryanka ya haura muryarsa. Malamai suka ce har yau ɗin nan ko hadisinsa ake karantawa, daga inda aka ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati, wannan ai maganar annabi ne. Suka ce in ka ɗaga murya lokacin da ake maganan za ta shafe ka. To ina wadda kuma ake karanta alƙur'ani gaba ɗaya yana surutu? Ai magana ko ta mahaifinka ne bai kamata yana magana kana surutu, balle maganar manzan Allah, balle alƙur'ani. Ana karanta alƙur'ani ana ce ma ka yi shiru, ka yi shiru. Wannan rashin ladabi ne, rashin sanin ciwon kai ke haifar da haka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kar ku dinga daga saututtukanku sama da sautin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala tajharu lahu bil qawli, kar ku dinga daga murya gare shi lokacin da kuke magana, ka jahari ba'dikum li ba'din, irin yadda sashinku ke daga murya in kuna magana da sashi. Me yasa Allah ya ce an tahabata a amalukum, saboda kar ayyukanku su ɓaci, wa antum la tash'urun, Allah ce ba ku ankara ba. Inda za ka ɗaga murya akan muryar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk ayyukan da kake na musulunci Allah ya ce bai so. Me yasa? Saboda kayi mummunan ladabi wa manzansa. Eh, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta duk ɓangaren da ka taɓa shi Allah sai ya shiga. Duk ta inda ka taɓa annabi Allah sai ya shiga magana.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da izini wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk macen da ta ba da kanta gare shi, in yana so ya karɓa, ya aure ta, ya yi zaman aure da ita. Sai mata suka dinga zuwa, wannan sai ta zo ta same shi ta ce, "Manzon Allah, ina so ka aure ni." Wannan ta zo ta tsaya ta ce, "Manzon Allah, ina so ka aure ni." Wannan sai annabi ya bata haƙuri. In wannan ta ce, "Ina so ka aure ni," sai ya ce mata, "Ki haƙuri." Abun Nana Aisha ta ce yana taɓa ni. Ta ce wata rana sai ta buɗi baki ta ce, "Wallahi ina mamakin mata, ki tashi ki zo ki tsaya a gaban namiji ki ce kina so ya aure ki, ya ce miki a'a, ki yi haƙuri. Wata mata sake zuwa. Kawai Allah sai ya aiko mala'ika Jibril ya ce, "Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi
تشاء منهن إليك من تشاء.
Wa man ibtagaita mimman azalta fala junaha alayka.
ممن عزلت فلا جناح عليك.
Allah ya ce, "Turji man tasha'u minhunna." Allah ya ce duk wacce ka ga bata maka ba, ka dakatar da ita, ka bata haƙuri. Wa tu'wi ilayka man tasha'u, wadda ta maka, Allah ce ka nuna mata ɗaki. Wa man ibtagaita mimman azalta, wadda kuma da ka ga bata maka ba, yanzu ka ji ta maka, Allah ce ita ma ka zo ka aure ta, a bata ɗaki. Nana Aisha ta kalle shi ta ce, "Oh, wallahi la yusari'u rabbaka fi hawaka." Ta ce kai duk wanda ya taba ka, Allah sai ya shiga faɗa. Ta ce daga wannan maganan kawai sai ayoyi. Sallallahu alaihi wasallam. To haka manzan Allah yake, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka ji an ce wai wane ya zagi annabi, ya yi katun ɗin annabi, ya yi kaza, ya ɓata rayuwarsa ne duniya da lahira. Ya ɓata rayuwarsa ne duniya da lahira. Aka nuna mun wani ɗan bidiyo haka, wani mawaƙi ana mishi nasiha ne ko akan abin da yake ba kyau, sai yake cewa, to don me za a kawo mishi manzan Allah a cikin sana'arsa? Na ce sana'a ai ta mutu. Ai wannan furucin idan bai gaggauta tuba zuwa ga Allah ba, wallahi ya ɓata rayuwarsa gaba ɗayanta. Ka ce ma annabi me zai sa a kawo maka manzan Allah cikin sana'arka? Sana'ar banza. Ai sana'ar da ba annabi a cikinta sana'ar asara ce.
Allah saka.
To wannan furucin ba wadda zai ma annabi ita ya zauna lafiya, wallahi sai in ya gaggauta tuba da dukufa wajen neman gafaran Allah. Ai annabi ya wuci ko miye a duniya ka ce me yasa za a kawo maka shi. Shi ai rahama ce gaba ɗaya. Duk inda ba annabi ba rahama a gun. Shi fa manzan Allah, ka dubi yadda Allah ke kimanta manzan Allah, ka duba matsayin manzan Allah. Suna kawai, suna, Allah bayi kama sunansa in zai yi magana da shi, ya ce mishi Muhammadu, baya kama. Ya kuma ce a cikin hadisi, ragima anfu rajulin zikirta inda hu falam yusalli alayka. Annabi ya ce Allah wadaran wadda aka ambace ni a gunsa bai mun salati ba. Mala'ika Jibril ya ce wa annabi, Allah wadaran wadda aka ambace ka a gunsa bai maka salati ba. Shi fa in an ambace shi dole ka mai salati. Idan ka ga Allah ya kama sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to zai ba da wani labari ne a kansa, amma ba wai zai yi magana da shi. Inda zai yi magana da shi ne sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Amma ba za ka ji an ce mishi ya Muhammadu ba. Jama'a mun fahimta? Sai ka ji Allah na cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم الشاكرين.
Allah na ba ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labarin annabinsu. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah ya ce annabi Muhammad ba fa wani ba ne, manzo ne kuma manzanni sun wuce kafinsa. Sai ce afa in mata, yanzu in ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku bar musulunci. Kaga yanzu Allah na ba mu labarin sa ne sai ya kama sunansa. A wani gu ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Allah ya ce ku sani annabi Muhammad ba fa baban wani ba ne a cikin ku, akan matsalar Zaidu ko ya ce ba babansa ba ne, kuma ba babanku ba ne. Kaga na ba da labari ne a kansa. Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin.
الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Can gaba kuma ya ce Muhammadun Rasulullah. To duk irin waɗannan wurare za ka samu labari ke bayarwa, amma zai yi magana da shi ya ce kama sunansa, Allah bai kama sunansa. Amma ka dubi duk sauran manzanni, duk wadda Allah zai magana da shi sunansa yake kama, ce wane a yi ko a bari. Wa ƙulna ya Adamu.
قلنا يا آدم.
Kaga sunan yankansa kenan Adamu.
وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu.
وتله للجبين وناديناه.
Shi ma ya ce an ya Ibrahim.
يا إبراهيم.
Kaga shi ma sunan yankansa Ibrahim. To Allah sai ya kama sunan. Annabi Musa Allah ya ce mishi
قال يا موسى.
Shi ma kala ya Musa.
على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kaji annabi Musa ma in Allah zai magana shi ya ce mishi ya Musa a yi kaza ko a bar kaza. Annabi Dauda Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Annabi Nuhu shi ma Allah ya ce mishi kala ya Nuhu innahu laysa min ahlika.
إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن
An takuna min aljahilin.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama.
أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Wa iz qala Allah, Allah ya ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryama, dukkan su wadda Allah ya zo magana da shi yakan kama sunansa, amma bai kama sunan manzon Allah, bai kama sunansa.
Allahu Akbar. Ƙara masa daraja.
A wani ku Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum li ba'd.
الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku sanya kiran annabi ku dinga kiransa irin yadda kuke kiran junanku. Malam wani wani, Allah ce kar kuma annabi haka. Waɗansu malamai suka ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku sanya kira da gayyata da annabi zai muku in za a yi wani aiki ko za a yi wani zama irin kiran da junanku suke muku. Shi kiransa kira ne na musamman, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ake so musulmai su girmama manzansu.
Su darajanta manzansu. Wadda ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan matsayin, a ce mishi Annabi ya ce, ya ce a wani malami ya ce? A ce mishi manzon Allah ya hana, ya yi watsi da wannan abu? A'a. Idan ka ga ana cewa Annabi ya hana ka abu, kana ganin abun bai taka kara ya karya ba, wallahi halaka ce take san ɗanka. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim.
تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, su yi taka tsantsan. Allah ya ce su kiyaya, su bi a hankali waɗanda suke saba umarnin Annabi. An tusibahum fitnatun, kar wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai radadi. In dai zaka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba za ka zauna lafiya ba, ba za ka zauna lafiya ba. Rayuwa ba za ta yi kyau ba, rayuwa kuma ba za ta yi albarka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku dinga daga muryoyinku sama da muryar Annabi. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma kar ku dinga bayyana magana gare shi, kar ku dinga daga sautinku idan kuna magana a gabansa. Ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda sashi ke daga murya ga sashi. An tahabata a amalukum, Allah ce don kar ayyukanku su ɓaci. Wa antum la tashkurun, Allah ya ce alhalin ba ku sani ba. Daga sauti akan sautin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɓata aikin mutum. To ina wadda ya fifita wani abu akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? To sai Allah ya ce
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, Allah ya ce lalle waɗanda suke sassauta muryarsu, suke ƙasa-ƙasa da sautinsu a gaba ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsaftace, ya tsarkake zukatansu, an musu jarrabawa kuma sun ci. Ga mene? Allah ya ce littaqwa, ga tsoron Allah. Lokacin da kake magana kana ƙasa-ƙasa da muryarka gaba ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce ba abin da zai sa haka sai don tsoron Allah ya samu wajen zama a zuciyarka. Zuciyarka ta ci jarrabawar Allah ce ta ci jarrabawar. Tsoron Allah ya samu wajen zama, tsoron Allah ya samu wajen zama. Innal ladhina yaghudduna aswatahum, lalle waɗanda suke sassauta muryoyinsu inda rasulillahi, gaba ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Allah ce to waɗannan Allah ya jarabci zuciyarsu da imani kuma sun ci imani. Allah ya ce lahum magfiratun wa ajrun azim. Allah ya ce suna da wata gafara da kuma babban sakamako. Mun taɓa haɗuwa a airport da wani da yake jifanmu da mu maƙiyan Annabi ne. Ni ban gan shi ba, ya ganni ya zo ya mun sallama, muka gaisa a Jidda. Bayan mun gaisa, za a koma gida ne? Eh, za mu koma gida. Sai na ce kai, bari in ja hankalinsa. Sai na ce mishi, wani yanzu ashe duk ce mana da kake makiyan Annabin nan da wasa kake yi? Yayi za a yi ina makiyin Annabi kamar sallama?
Na ce wallahi in ni ne nake ma kallon kai maƙiyin annabi ne, wallahi ko hanya ba zan haɗa da kai ba. Na ce ya kamata ka dinga yin abun da gaske, in dai da gaske mu maƙiyin annabi ne, don me da kama maƙiyin annabi sallama? Na ce kaga ya nuna da wasa kenan kake.
Na'am.
Eh, ni idan na ce wani ɗan bidi'a ne, wallahi da gaske ne. In kuma ba da gaske ba ne, baran ce mishi ɗan bidi'a ba, domin za ta iya zuwa ta dawo. Saboda haka duk abin da sunansa addini, kar ka sa wasa a ciki. In da gaske kake yi, da gaske ne. Amma in har akwai wani da a aƙidarka kana kallon maƙiyin annabi ne, don Allah ya cancanci a mai sallama?
Na'am.
Maƙiyin annabi ya cancanci ka bashi hannunka ku gaisa? To kaga kawai irin faɗa ne na amore. Shi ya san kai ba maƙiyin annabin ba ne, amma me zai yi ya baka haushi? Alhaji Ibrahim, yanzu kai kaga maƙiyin annabi ka je ka bashi hannunka? Wallahi ya kasa. Jama'a mun fahimta?
Amin.
To in da ka yi abu, ka yi da gaske. In ba da gaske ba ne, ka yi tsakaninka da Allah. Kar haushin wani da kake ji ya sa ka jefe shi da wani suna ko ka jefe shi da wani abu kawai don ka ɓata mai rai ko don ka more. Jama'a mun fahimta? Ai mutum ba zai zama maƙiyin annabi da sunan musulunci kuma ya zauna lafiya ba. Wanda ma wadda bai yi imani da shi ba dama arne ne, arne ne. Amma mutum ya shiga lemar musulunci, shi yasa dukkan munafukai sai da aka yi musu fallasan da ba a ma kafirai ba ma a wancan lokacin, kuma makomarsu ta zama tana ƙasa da makomar kafirai, saboda su sun ci amana. Allah ya samu dace. Allah ya ce innal ladhina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. To sai Allah ya ce
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. Allah ya ce waɗannan da suka zo suke kiranka ta bayan ɗakunan matanka, sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗansu Larabawan ƙauye ne. So da suka shigo aka ce musu Annabi na ciki. To sai suka ga jiran zai bata musu lokaci. To amma kuma ba su san a wani gida yake daga cikin gidajen ba. Sai wannan ya ce to kai tsaya a bayan nan, kai tsaya ta bayan wancan ɗakin, kai tsaya ta bayan wancan ɗakin. Kowa ya dinga ƙwallawa Annabi kira. To akan wannan ma Allah ce za a yi gyara. Innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat. Allah ya ce lallai waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakunan matanka, aktharuhum la ya'qilun. Allah ya ce mafiya yawan su ba su da hankali, ba sa hankali, ba sai yadda al'amarin yake ba. Manzo Allah ai ya wuce ka je bayan gida ka kwala mai kira. Aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru. Allah ya ce su ɗin nan da sun yi haƙuri hatta takhruja ilaihim, har ka fito ka zo ka same su, lakana khairan lahum. Allah ce da shine mafi alkhairi. Ka zo ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin gida, ba ma ka tura a maka sallama da shi ba, ka je setin bayan ɗaki nan ma kuma a raba kowa da kowa da ɗakinsa, watan duk ta inda yake kawai ya fito.
Allahu Akbar.
Allah ya ce to wannan, Allah ya ce rashin ganewa ya kawo haka. Walau annahum sabaru, inda da su yi haƙuri, hatta takhruja ilaihim, har ka fito zuwa gare su ka same su, lakana khairan lahum. Allah ya ce da wannan shine mafi alkhairi gare su. Wallahu gafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah ya samu dace. To sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ma sai kirkira ta kallo na.
Ƙara lafiya.
Amin.